Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 42. Fuskar ta Altab ya tallafe a cikin hannayensa. Bara, ba zan daɗe ba, zan dawo. Ni zan bi ka, ta faɗi hawa yana zubo mata. Altab ya sauke numfashi yana riƙe ta a jikin shi. Kuka take tana sa shi jin wani iri. Ami ya kalla yana roƙonta da idanuwansa da ta taimaka mishi. Sai ta zo ta kama Bara tana riƙe ta. Altab ɗin kuma ya zagaya buɗe mota. Yana ji Bara na faɗin, "Ami, me yasa zai tafi?" "Zai dawo ai," Ami ta ce da ita, daidai sanda ya ja murfin mota ya rufe. Ya sauke gilas yana faɗin, "Ami, na tafi, ki kula da kanki, sai mun yi waya." Kai kawai ta iya ɗaga mishi, tana bin shi da addu'ar Allah ya tsare hanya har ya fita daga gidan. Sun ɗan jima a tsaye ita da Bara, kamun ta kama hannunta da ta fusge tana ruga cikin gida a guje. A nitsa Ami take taka zuwa cikin gidan, tana jin yadda ya mata shiru da tafiyar Altab ɗin. Da nishaɗi ya ƙarasa gidansu na Zaria, Jamal da Wadata ya samu a ƙofar gidan a tsaye. Ya buɗe motar ya fito, tunda aka kawo motar bai ji daɗinta irin yanzu ba, saboda yana kallon yadda ta siya mishi mutunci a idanuwan Jamal. "Maza," Wadata ya faɗi. Murmushi Altabi yana miƙa mishi hannu suka gaisa, tukunna ya ba ma Jamal hannu shi ma. "Barka da dawowa. Na gode, Yax fa?" "Ya je tutorial na math." Jamal ya faɗi yana sa Altab ɗin daƙuna fuska. Me Yax zai yi da wani tutorial? Ko kaɗan bai mishi kalan marasa galihu ba. Iya saninsa su ne suke buƙatar karatu. Bai ce komai ba, ya taya shi shigar da kayayyakin cikin gida. Wadata na faɗin, "Me za ka yi da duk kayan nan?" Ka faɗa Altab ya ɗan ɗaga mishi. Amince fa. Girgiza kai Wadata yana gano inda sangarta Altab ta samo asali. Takalma Altab ya cire yana kwanciya akan katifa da ke ɗakin. Wadata ya kalle shi na faɗin, "Me kake yi haka?" "Bacci nake ji." Altab ɗin ya amsa shi yana lumshe idanuwansa. Wadata ya girgiza kai. "Tashi, wannan kayan waye zai shirya maka su? Ba ku da mai aiki?" Altab ya ce yana gyara kwanciyarsa. Wata dariya Wadata ya da ke fasara baka da hankali ko? Ba kuɗin kawo 'yar aikin bane ba su da shi. Wadata na yin komai da taka tsantsan ne. Baya son ko kaɗan, baya son abin da yake ya kai kunnen iyayen shi. Yana kuma da tabbacin idan har 'yar aiki ta zo gidan nan da sunan yi masa aiki, ko da na minti 30 ne, idan bata zubar da cikin Yaks ba, to za ta zubar da na Jamal. Idan kuma suka ɗauko tsohuwa akwai damuwa. Bakinsu baya shiru, sa idon tsofaffin mutane na bashi tsoro. Don haka suke raba aikin gidan wasu lokutan, ko 'yan matansa su musu. "Ka tashi mu shirya kayan, ɗakin zai fi maka daɗi in ka kimtsa komai. Yana son in fita ne, kaga akwai makaranta gobe da safe." Makale ka faɗa Altabe, bacci yake ji, kayan za su iya jira har ya tashi. "Ka ji abinka, ni bacci zan yi." Ya shi Wadata yi, asali ma ja mishi ƙofar yayi bayan ya fita. Shi kuma ya gyara kwanciyarsa kawai, don akwai amana tsakanin shi da bacci, musamman da rana, yammaci haka, tunda ba samun wadatacce yake da daddare ba. Baccin shi ya sha har bayan magariba, tukunna ya tashi ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa, ko jikin shi da ya nauyi zai sake mishi. Har ya fito ya koma ya alaula ya dawo. Kan katifa ya zauna yana janyo ɗaya daga cikin akwatunan shi ya buɗe, yana so mafi fito da kayayyakin ciki. Har sai da ya zaɓi wani jeans blue, sai jan riga ya aje a kan gadon. Sai dai me ya kasa mai da kayan. Mamakin yadda Ami ta shirya tulin kayan a cikin akwatin yake, dan babu yadda bi ba, har tashi ya sa hannu ya danna kayan amma sun ƙi. A dole ya ƙyale sai ya tashi ya je saka kayan a jikin shi, wanda ya cire kuma ya barsa a nan. Ya riga ya saba, idan ya cire kaya na yake bari, bai taɓa tunanin yin wani abu bayan hakan. Ko gado bai iya gyara ba. Dusan da zai fita ya bar ɗaki a hargitse, idan ya dawo an gyara an tattara kayan da ya cire, sai dai ya gansu da gugarsa a wardrobe ɗin shi. Agogon wayar shi ya duba, ya ga har 7:05. Kwanciya yana jira a kira Isha don ya haɗa ya sauke gaba ɗaya, saboda baya son ya rarraba sallah. Hakan yayi, yana idarwa ya miƙe zuwa falo. Babu kowa sai ya zaune akan kafet ya baza takardu da alama nazari yake. Sai da Altabe ga takeaway ɗin da ke gefensa tukunna ya ji yunwa da yake ji ta saukar mashi gaba ɗaya, har hanjin cikinsa yana ƙullewa. Kan kujera ya zagaya zauna yana kwantar da kanshi a jikin hannun kujera. "Kana ciki ashe?" Ya ya faɗi yana ɗorawa da, "Na ɗauka kun fita da su Wadata ne." Altabe ya girgiza kai, muryar shi can ƙasa ya ce, "A'a, Jamal ya ce kun je tutorial." Wallahi kuwa, maths ɗin yana neman bani matsala.
Wani course aka baka? English, Altaf ya amsa. Jin Yaks ya yi shiru ya sa shi cewa, "Kaifa?" Quantity survey. Maimaita Altaf ya yi, don bai taɓa jin course ɗin ba a rayuwarsa. Har su Wadata? Course ɗaya kuke karanta? A'a, shi da Jamal suna civil engineering ne. Ware idanuwa Altaf ya don ya san engineering ba ɓangare ne mai sauƙi ba. Yanayin shi ya ba Yaks dariya. Ƙarar yunwa cikin Altaf ɗin yayi. Cikinka ne yake ƙara haka? Yaks ya tambaya. Altaf ya yi dariya. Ka ɗauko abincinka a kicin, na siyo mana da zan dawo. Miƙewa Altaf ya da sauri yana faɗin, "Kar ka gaya Wadata, na fi son ka a yanzun nan." Yana jin dariyar Yaks ɗin. Aikan ta ƙauye ne guda shida, bibbiyu a haɗe. Kicin ɗin tsaf, komai a jere kamar na Ammi. Ɗaukowa ya fito ya zo ya zauna. Yana ci suna ɗan hira da Yaks. A wajen shi yake jin shi da su Wadata duka suna shekara ta uku kenan a makaranta. Ma'ana sun wuce Altaf ɗin da aji biyu. Bai yi mamaki ba. Duk da tsayin shi zai zo ɗaya da na Yaks da Jamal. Wadata ne dogo sosai, amma ya san sun girme shi. Ranar ma ba su kwanta ba sai 12n dare, don abokan su Wadata sun zo musu. Ranar kuma hankalin Altaf kwance ya bushi sigari, don ya ga Yaks ma yana sha, amma bai da tabbas kan Wadata da Jamal. Bacci yake mai nauyi ya ji ana bubbuga shi. Bara ranki zai ɓaci. Altaf ya faɗi muryar shi cike da bacci. Yana jan filo ya gyara kwanciyarsa. Ya manta cewar ba a gida yake ba. Bubbuga shi ya ji an sake yi. Eh tafi da ka tashi, lokaci na tafiya fa. Sai da ya ji an ce eh tafi da tukunna ya san ba a gida yake ba. A hankali ya buɗe idanuwansa yana ware su akan bangon ɗakin. Kamun komai so ma dawo mishi. Juyowa da sauri yana kallon Wadata. Baccinka ya yi yawa, ka tashi ka shirya. Kai kawai Altaf ya iya ɗaga mishi. Duk da akwai haske a ɗakin, bai hana shi janyo waya duba lokaci ba. Ƙarfe 6:30 na safe. Shi yasa yake jin kamar bai yi wani bacci ba. Da kyar ya ja ƙafafuwansa zuwa ban ɗaki ya wanka, ya ɗauro alwala. Har ya idar da sallah bai daina hamma ba. Kaya ya hargitso ya ɗauko wanda zai saka, wanda ya cire ma nan ƙasa ya bar su ya fito falo. Muryar Wadata da Yaks ya jiyo a hanyar kicin, don haka ya nufi can. Waina ƙwai Wadata yake soyawa. Yaks kuma ya haɗa ti, ya sa cokali a ciki, ya buɗe firij ɗin da sai a lokacin Altaf ya kula da yana nan, ya ɗebi kek, yana ɗan ɗaga ma Altaf ɗin kai tukunna ya wuce. Me za ka ci? Ɗan daƙuna fuska Altaf ya. Ba san shan shayi yake da safe ba. In mun je makaranta na ci wani abin. Kar ka fita cikinka babu komai, ko ruwan ti ka sha, ga wainar ƙwai. Kai Altaf ya ɗaga mishi yana zuwa ya ɗauki kwaf da cokali. Gwangwanin madara da na Milo ya ɗauka yana buɗewa ya zuba. Ya ce da Wadata, ya isa haka? Kallon shi Wadata yake da mamaki a fuskar shi. Ka daina kallo na haka. Ya isa ko sai na ƙara? Me kake yi da rayuwarka? Wadata ya tambaya na ma Altaf ɗin wani irin kallo. Bar shi tunda ba za ka faɗa min ba. Cewar Altaf yana rufe gwangwanin madaran, ya ɗebi siga cokali ɗaya ya zuba. Sake ɗiba zai Wadata ya ce, baka da hankali? Ya yi yawa. In na tambaye ka za ka tsaya min kallon ban da wani amfani ne. Zuwa Wadata ya karɓi kofin daga hannun Altaf yana ture shi. Matsa min, kana da amfanin ne? Dariya Altaf ya. Wadata ya haɗa mishi shayin yana miƙa mishi. Ya karɓa ya kurɓa, da zafi sosai. Sai ya furzo da shi yana ajiye kofin. Kashe ni za ka yi, Wadata? Wannan karan Wadata ne ke dariya. Ti ɗin ya haɗa shi ma yana ɗaukar filet ɗin wainar ƙwansa. Ba za ka fifita min ba? Altaf ya ce yana ɗaukar nashi kofin, zai bi bayan Wadata. In ka biyo ni sai na watsa maka ti ɗin nan. Ya ce yana hararar Altaf ɗin da ke mishi murmushi da haƙwaransa duka a waje. Girgiza kai Wadata yi. Babu yadda za a yi Altaf ba zai shiga ranka ba. Akwai abubuwa a tattare da shi da za su baka mamaki, takaici, dariya duk lokaci ɗaya. Yana ɗaya cikin irin mutanen nan da za ka haɗu da su sau ɗaya su tsaya maka a rai na tsawon lokaci. Suna gama karyawa suka fita. Wadata ya ba Altaf makullin gidan shi ma, ko da zai dawo babu kowa yana da nashi. Su duka kowa na da mota, duk da gasu ga makaranta ba wata tafiya ba ce ba. Altaf ko sai barin tashi mota ya shiga ta Wadata. Me kake min a mota? Ban san inda zan yi ba, sai ka nuna min aji na fa. Shiru Wadata ya mishi yana jan motar suka wuce. Har bakin ajinsu Altaf ya ƙarasa da shi. Babu inda Wadata bai sani ba a cikin makarantar. Ni yau sai ƙarfe 4 zan tashi. Ba za ka fito ka raka ni ba? Altaf ya faɗi yana wani ware mishi idanuwa. Fita, kamun in watsa maka mari. Dariya yana buɗe murfin mota ya fita. Sosai halayen Wadata ya bambanta da na Ashfaq, amma yana mishi yanayi da shi ta fanni da dama. Hular shi ya ja sosai yana shiga cikin ajin. Daga tsakiya ya samu guri ya zauna. Lectures biyu suka yi da safiyar, kamun suka fita sai kuma ƙarfe 2. Har ya yi abokai guda huɗu.
Dan tare suka tafi suka ci abinci. Altab ɗin ya siya musu lemuka. Kuma sun shiga cikin makarantar sun yi yawo. Yau da ya yi sallah a masallaci ba ranar Juma'a ba, kuma ya yi ta akan lokaci saboda abokan sun ja shi masallaci. Ba zai yi ƙarya ba, yana jin daɗin makarantar sosai. Abin da yake so shi yake yi. Mata ne ga sunan birjik suna kawo kansu kullum. Musamman da suka ga yana tare da Wadata. Dan a zaman shi yanzu ya gane Wadata na cikin manyan gayan da aka sani a jami'ar, kuma ɗan tsohon ministan kuɗi ne. Sannan Yax da Jamal ma iyayensu masu farcen susa ne. Shi yasa tafiyar tasu ta zo ɗaya. Duk wata yake zuwa gida ya kwana 2. Yanzu gashi watan shi na 5 kenan a makaranta, har sun fara test, jarabawa na gabatowa. Kwance yake a ɗakin shi, ya sa abin jin kiɗa a kunnuwan shi. Don haka bai ji shigowar Wadata ba sai da ya ga giccin shi. Abin kunnen ya zare yana bin Wadata da ke tattare kayan Altab ɗin da suke barbaje a ɗakin ko ina da kallo. Ban san me yake damun ka ba wallahi. Ya zan iya bacci a ɗakin nan haka? Kai baka jin kunya wani ya shigo? Da ido Altab yake bin shi. Dama ya niyya idan Anisa ta shigo a daren ranar ta gyara mishi kamun Wadatan ya zo ya gani. Har kwando na ka maka. Ba zai kashe ka ba idan ka cire kayanka ka sa a ciki, in mai wanki ya zo zai ɗauka. Amma ƙiuya ba za ta bar ka ba. Daƙuna fuska Altab yana faɗin, zan gyara daman ai. Hararar shi Wadata yana ƙarasa tattare sauran kayan zuba a kwandon. Ga ledojin biskit da alawoyi ko ina a ɗakin. Bai san yadda zai da Altab ba. Inda ya ci komai a nan yake bari. Sai dai in shi ya shigo ɗakin ya ga dattin na shigar mishi ido ya gyara. Dan bai san ƙazanta ne da ya ƙyale Altab ɗin. To bola zai mai da ɗakin, dan babu abin da ya iya. Asalin sangartacce ne. Idanuwan shi ne suka sauka kan wata takarda, har zai wuce koma yana ɗaukowa. Dubawa ya ga takardar test ce. Cikin 15, ɗaya da rabi kawai Altab ya ci. Ya ware idanuwa sannan ya nemi guri ya zauna. Hakan ya sa Altab ɗin ya tashi zaune ya fusge takardar ya duba. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja don ya ɗauka wani abin ne daban. Me wannan ya tafi da? Wadata ya tambaya. Ɗan taɓe mishi baki Altab yana wani ƙanƙance idanu alamun abin bai dame shi ba. Jakar shi da ke ajiye gefe Wadata ya kai hannu zai ɗauka. Altab ɗin ya janye gefe. Hakan ya sa Wadata tashi ya riƙo jakar. Amma Altab ya ƙi saki. Dan duk test da assignment score ɗinsa na ciki, kuma babu wanda ya wuce 3.5. Bai taɓa damuwa da rashin ƙoƙarin shi ba, yanzu ɗin ma bai damu ba. Baya son dai Wadata ya gani ne kawai. Hannun shi Wadata ya kama yana murɗewa. Wadata, za ka karya ni ne? Altab ya faɗi cikin ƙaraji don ya ji riƙon da Wadata ya mishi ba ɗan kaɗan ba. Saki don ubanka. Babu shiri ya sakar wa Wadata jakar. Ɗauka yana fito da ita falo. Altab ɗin ya sako ya bayan shi yana murza hannu. A tsakiyar falon ya zazzage jakar Altab ɗin yana fito da dukkanin takardun da ke ciki. Duba yake yana aje su gefe. Hakan ya sa Siyak suka dada hankalinsu kan Wadata. Sai da ya gama tukunna ya miƙa musu yana faɗin, ku kalli abin da yaron nan yake yi. Jamal ne ya fara duba yana ware ido da faɗin, inna lillahi, eh Tafida. Dan shi bai san yana da ƙoƙari ba sai da ya zo ABU ya kuma haɗu da Wadata. Daga shi har Yax ɗin Wadata ya sa suka soma karatu, don bai yarda da faɗuwa ba a rayuwarsa. Yakan ce musu ku yi iskanci mai aji, iskancin da za a girmama ku saboda ku ba daƙiƙai ba ne. Labarin iskancin ku ko ya kai gida ba zai tasiri ba, saboda sakamakon makarantar ku mai kyau ne. Sun kuma ga ranar hakan, dan shi kanshi yana jin daɗin kasancewa cikin masu ƙoƙarin ajin, dan shi ne na biyu a ajinsu. Wadata kam tun daga aji na ɗaya shi yake wuce kowa a komai. Juyawa Wadata yana kallon Altab, saboda yau ne rana ta farko da ya ɓata mishi rai. Jiya kamar takardun Riƙayya ne ya gani, dan har ran shi yana jin Altab ɗin kamar ƙanin shi. Baka karatu ko? Yax ya tambaya. Kan hannun kujerar da Wadata yake Altab ya zauna. Marasa galihu su suke karatu, ni ba abin da zan yi da shi. Wata irin dariya Jamal ya, Yax na faɗin, tashi daga nan. Da rashin fahimta Altab yake kallon shi. Ka tashi na ce. Tashi yayi kuwa yana sake waje, tukunna ya kula da kallon da Wadata yake mishi. Ya gane dalilin da yasa Yax ya ce ya tashi daga kusa da shi, dan gabe yake da kwaɗa mishi mari. Bai san rashin hankalin Altab ya kai har haka ba. In za ka yi iskanci ka yi mai aji mana. Za ka yi iskanci da daƙiƙanci? Wa za ka burge? Ko baka tunanin barin wannan rayuwar ne nan gaba? A ɗan iska za ka dawwama? Ware mishi idanuwa Altabe. Amina da kuɗi. Idan baka rufe min baki ba ranka zai ɓaci Altab. Wallahi baka da hankali. Za a kore ka, ba za ka zauna a makarantar nan ba. Cikin shi Altab ya ji ya ƙulle, dan yana bala'in son makarantar. Jinjina mishi kai Wadata yake yi. Ba sakandare ba ne nan da za ka dinga zuwa na ƙarshe babu wanda ya damu da kai. Nan za su kore ka ne. Fuska Altab ɗauke da damuwa ke kallon Wadata.
Ba na so a kore ni. Sai ka fara karatu kenan, Jamal ya faɗi yana dariya. Hankalin Alta kuma na kan Wadata, dan ya ga ya ɓata mishi rai sosai. A lokacin ne kuma ya san Wadata ya shiga layin mutane da ra'ayinsa akan shi yake da muhimmanci. Wadata, ya kira da wani irin yanayi a muryar shi. Za ka fara karatu, ko ka fara karatu ko mu raba hanya. Ba na son rashin aji, daƙiƙanci na cikin wannan layin. Ya ƙarasa magana yana miƙewa ya bar falon. Siyax ya kalla. Maza sai ka yi karatu fa. Yax ya ce yana tattara takardun Altaf ɗin ya mayar da su cikin jakar da ke ajiye a wajen. Wadata ya ɗauke ka kamar ƙanin shi, ba zai so a kore ka ba, don Allah ka gyara kamun a fara jarabawa. Tashi Altaf yana nufar ɗakin Wadata. Ƙofar a buɗe take, don haka ya shiga. Ɗakin tsaf da shi, har gadon a gyare yake. Yana mishi yanayi da ɗakin Ashfaq wajen tsafta. Jikin bango ya jingina kamin ya ce, babu abin da zan yi da takardun makaranta. Ban taɓa ra'ayin aikin gwamnati ba. Ina son yin kasuwanci ne kamar Ammi. Na kuma san ban da matsalar hakan. Makaranta ba ta da wani muhimmanci a wajena da ya wuce nishaɗi. Ba tare da Wadata ya kalle shi bai ce, me yasa kake faɗa min? Dan ɗaga kafaɗa Altabe, saboda ba na son a kore ni. Ba zai yiwu ba kuma sai na yi karatu. Sai ka fara ai. Dan murmushi mai sauti Altab yayi, dan ya ga alamar Wadata bai gane me yake nufi ba. Fara karatu a wajen shi ba ƙaramin aiki ba ne, saboda bai iya ba. Yau da gobe ta sa ya ji Turanci ya kuma iya rubuta ya karanta. Shi ma wasu kalaman da ya sani idan zai rubuta su ba za su fito daidai ba. Sai ka taimaka min, ban san ta inda zan fara ba. Wannan zai zama karo na farko da zan fara karatun makaranta. Sai lokacin Wadata ya kalle shi, ganin fuskar shi babu alamun wasa. Da gaske yake, wannan ne karo na farko da zai karatu. Goshi Wadata ya dafe, ya tafi da fita. Je ka kawai, kaina na min ciwo. Karatun fa, Alta bai faɗi. Wadata ya ɗauko fulo ya jefe shi da shi. Ganin bai tafi ba ya tsaya yana dariya, ya sa shi taku biyu, da gudu Altab ɗin ya fice daga ɗakin. Numfashi Wadata ya sauke. Yaron ya gama ɓata mishi rai ɗin nan. San bai yadda akwai daƙiƙi ba, ya yadda wasu sun fi wasu saurin fahimta da wuri. Inda za a bi kowa da yanayin ƙwaƙwalwarsa, babu wanda ba zai sami grade masu kyau ba. Sa Altaf yin karatu ba ƙaramin aiki ya zame musu ba su duka ukun. Yax ne ya je department ɗinsa Altaf ɗin tare da shi, suka tattara duk wani handout da suke amfani da shi. Suka kuma rarraba wa kowa ya ɗauki abin da yake tunanin zai iya taimaka Altaf ɗin da shi. Amma yanayin ƙwaƙwalwar Altaf ɗin na ba Wadata mamaki. Kamar tun da aka halitta mishi ita bai taɓa amfani da ita ta wannan ɓangaren ba. Yanzu kuma da buƙatar hakan ta taso bai san ta inda zai fara ba. Saboda Altaf ɗin ya hana su kawo mata, kaf abokansu cayi su nemi wani wajen haɗa dandalin sai bayan jarabawa. Dan ya mai da hankalin shi duka akan karatu, amma sai hamdala. Ga shiriri ta Altaf ɗin tafi ƙarfin shi, dan ma yana ganin girman Wadata. Yanzu ma ya saka shi a gaba ne ya ce ya karatu, su kuma suna hira da su Wadata. Abdul ya kira ni ɗazufa, satin nan za a fara game ɗin nan. Yax ya faɗi, Jamal na faɗi, nima Idris ya mun magana, wai mutum 20 suka ce wannan karan ko? Na ga kamar an yawa ma, cewar Wadata. Kai Yax ya girgiza, ba a yawa ba, wacce shekara fa mutum 30 suka ɗauka. Aka ɗauki winners guda uku. Wadata ka kwafsa mana wallahi. Dariya Wadata yi, me na kwafsa muku? Jamal ya harare shi yana faɗin, baka ma san me kai ba? Ka fa kai stage ɗin ƙarshe kawai ka janye. Da murmushi a fuskar Wadata ya ce, kun fi kowa sanin halina, ba na haɗa shimfiɗa da yarinya ba da amincewarta ba, ba kuma na haɗa shimfiɗa da ita ba ta cikin hayyacinta. Sai dai ka ja ta ta soka kamar ranta, idan kuma ka samu abin da kake so shikenan sai kai wurgi da ita ko? Ya ya buƙata. Wadata ya yi dariya. Ya fi min sauƙi, ko me zai faru da amincewarta. Kallonsa Altaf yake, zan yi game ɗin. Ya faɗi yana saka su su duka ukun suka girgiza mai kai lokaci ɗaya. Wadata na ɗora da faɗin, na ɗauka karatu kake. Karatu nake, amma kunne na bai da wani zaɓi tun da kuka kira mace. Dukan shi a baya Wadata ya yi da ƙafa, wanda ya sa shi matsawa yana shagwaɓe fuska. Me ne maka? Ka yi karatu. Wadata ya faɗi cike da kashedi. Turo laɓa Altafe yana mai da hankalin shi kan karatun shi. Ya san Abdul ɗin da suke magana a kai. Zai je da kanshi ya ji game ɗin me ake yi. Balle kuma dama jininsu ya haɗu, don har birthday party ɗinsa sai da ya gayyaci Altaf. Da a makaranta yake jin shi kaɗai ne ɗan aji ɗaya da ya halarci fatin. Wasu ma na ƙarya cewa ɗan uwan Altaf ɗin ne shi, shi yasa ya gayyace shi. Bai bi ta kansu ba, hankalin shi rabi ne akan karatun. Haka Wadata ya kula da shi, shi yasa ya canza maganar da suke yi, dan Altaf ɗin ya mai da hankalin shi kan karatun. Yana fita da yammaci gidansu Abdul ɗin ya wuce, da yake ba su da nisa. Ya koyi sa'a yana nan. Su shida ne a nasu gidan, kuma da aji huɗu suke.
Gaisawa da kowa, ya koma gefen Abdul ya zauna. "Eh, tafi da yade?" Abdul ya tambaya yana dariya. Ya san duk sun ɗauke shi ƙaninsu ne saboda Wadata. "Dama zan tambaye ka ne," Altab ya amsa. "Wadata ya san zaka zo?" Kai ya girgiza wa Abdul. Duk da yana ganin girman Wadata, baya nufin yana buƙatar izininsa kamin ya je inda yake so ya je, kuma ya yi abin da yake so. "Wani irin game ne kuke yi?" Ya tambaya. Ware idanuwa Abdul ya, abokin shi ya fara dariya. "Game ɗin ba na yara ba ne," Idris ya amsa ma Altab. "Ni ma ba yaro ba ne ai, kuma da Abdul nake magana ba da kai ba," cewar Altab yana kallon Idris, dan bai mishi ba dama can, ya kuma tsana a ce mishi yaro. "Idris, ƙyale shi," Abdul ya faɗi yana ɗorawa da, "Eh tafi da, ba game ɗinka ba ne wannan." Magana Altab zai yaji an tallafe mishi bayan kai, da sauri ya juya yana faɗin, "Ouch! Ai na san sai ka zo dama," Wadata ya faɗi yana zagayowa ya zauna. Abdul ya dariya, "Sai da na tambaye shi ko ka san ya zo ma. Kana magana kamar shi ɗin mijina ne, sai ya ban izini zan fita," Altab ya faɗi. Wadata ko ya taka mishi kafa yana faɗin, "Mara kunya." Dariya su Abdul ke musu. Wadata ya kalli Altab ɗin, dan ya san ko bai faɗa mishi ba sai ya gano akan me suke game ɗin. "Na san baka da surutu, shi yasa ban da matsala ka sani. Ban san ko tun yaushe game ɗin na ya fara ba, ko waye ya fara shi. Mun zo mun samu ne muka ɗora mu ma. Muna yin list ɗin mata da suka fi kowa nutsuwa a makarantar nan, tukunna mu saka kuɗi, wanda zai iya biya ya shiga. Yawan wanda ka haɗa shimfiɗa da su, yawan scores ɗin da zaka samu. Ana cire winner guda uku ne a ƙarshe, sai a raba kuɗin a ba ma kowa." Altab ya kai minti 2 yana tauna maganar Wadata, kamin ya ce, "Wo." Apple ɗin da ke aje akan plate kan tebul Wadata ya ɗauka, ya gutsira yana taunawa, kamin ya ce, "Yep, yanzu sai ka tashi ka tafi ko, tunda ka ji." Ware idanu Altab ya, "In tafi ina? Ina so in yi nima." Wadata ya girgiza kai. "Ni ina so in yi." Abdul ya dariya. "Safara Awal, level 200, computer science. Ko ba ku haɗa shimfiɗa da ita ba, in ta kula ka da sunan soyayya, za mu yi game ɗin shekarar nan da kai." Wani ƙayataccen murmushi Altab ya, "An gama," yana miƙewa. "Eh tafi da," Wadata ya kira shi cike da kashedi. Kashe mishi ido yana ficewa. "Altaf!" Wadata ya sake kiran shi, sai dai ya riga ya fice daga gidan. Wani kallo Wadata ya watsa ma Abdul da ke dariya, kamin ya tashi ya bi bayan Altaf ɗin. Wannan shirmen game ɗin zai hana shi karatu. Ya aka ƙare da yadda Altaf ɗin ke son nuna kanshi ta ɓangaren mata, ballantana kuma an saka shi abin a matsayin gasa. Bai damu da shiga ko ƙin shigar Altaf ɗin game ɗin ba, sai dai ya damu da zamansa a makarantar. Har ƙofar aji Wadata ya kai shi ya fakin da motarsa. Ba koyaushe Altaf yake zuwa da motarsa makaranta ba. Sun fi fita yawo da ita akan zuwa makaranta. Yau ma ya san Wadata ya kawo shi ne don ya tabbatar ya halarci dukkanin darussan shi na ranar. Jakar shi ya ɗauka yana murɗa hannun ƙofar motar da nufin fita. Wadata ya ce, "Altaf, ka tsayar da hankalinka akan karatunka. Don Allah ka." Wani murmushi mai nauyi Altaf ya sauke yana girgiza kanshi. Kamin ya katse Wadata da faɗin, "Dama ta ne kai tsakanin jiya da yau da tuni na sake ka wallahi. Ba na so a dinga maimaita min magana ɗaya. Yana juya min kai. Za ka ci ubanka e tafi da." Wadata ya faɗi yana hararar shi. Ya ga alamar maganganun shi ta kunnen dama suke shiga suna fita ta kunnen hagun Altaf. Zaman Altaf a makarantar na da muhimmanci a wajen shi, dan yana jin shi kamar ƙanin shi da suka fito ciki ɗaya. Zuciyar shi ba za ta yi mishi daɗi ba idan aka kore shi daga makarantar. Dariya Altaf yana buɗe murfin motar. "Ka zauna a aji kuma," Wadata ya ce. "To Ammi," Altaf ya amsa mishi. Wadata ya kai mishi dukan da bai same shi ba. Dan ya riga da ya fice daga mota yana dariya. Aji ya shiga yana ɗan ɗaga ma wanda suka haɗa ido da shi hannu. Kusan kowa a ajin yana magana da shi. Matan ne ma duk yadda suke bin shi bai cika kula su ba, dan yana da dokoki a harkar shi. Ko kusa da ƙirjin shi baya bari mace ta je, balle kuma ta shiga zuciyarsa. Sannan dare ɗaya ne, da wahala gaske ta sake na biyu tare da shi. Shi ya sa yi wa kansa alkawarin babu wani abu da zai haɗa shi da duk wata yarinya da suke aji ɗaya da ita, saboda ya san matsala za a samu. Zai dinga ganin ta kullum a aji, za ta liƙe mishi, abin kuma da baya so kenan. Ko Anisa da ke zuwa gidansa, abin da yasa suke tare har yanzu, alaƙa su ba ta wuce nishaɗi. Ita ma kuma hakan ne a nata ɓangaren. Wadata ya hana shi zama ƙarshen aji, don haka ya ja kujera a layi na biyu ya zauna. Ya so zama darasin safen, amma zuciyar shi na kan Safara Awal. Yana so ya je ya gaya take. Me yasa aka ce mishi ita? Me take da shi sauran mata ba su da shi? Miƙewa tsaye yana duba ko Wadata bai tafi ba. Ba dan yana tsoron shi ba, sai dan yana ganin girman shi, bai kuma san dalili ba.
Ko dan ta ɓangarori da dama yana mishi yanayi da Ashfaq ne? Ko kuma dan yana jin shi kamar yayin da bai samu ba ne? Tunanin wadata a kan shi na da muhimmanci. Ganin baya na yasa ya ɗauki jakarsa ya rataya a hannu ɗaya. Yarinya da ke zaune a gaban shi da ya sha gani a ajin, dan in dai za su haɗa idanuwa sai ta mishi murmushi a kunyace. Samunta ba zai mishi wahala ba, kuma tana da kyau. Amma kasancewarta 'yar ajin ya sa ya katanga a tsakaninsu, don ko sunanta bai sani ba. Littafin da ke gabanta da biro a jeja yana rubuta registration number ɗinsa. Sannan ya ce, "Idan da abu mai muhimmanci da zan yi, ki rubuta min attendance." Ya ƙara shi yana mata murmushin karɓar lamba a hannun 'yan mata. Ita kuma ta ɗaga mishi kai, idanuwanta cike fal da kunya, cikin yanayin da ya saka shi da na sanin zuwan ta 'yar ajinsu. Ba don haka ba da ya bi duk wata hanya ya raba ta da wannan kunya da ke tare da ita. Taɓɗija, kai ka ji wata masifa. Gaskiya dai wasu ba sa jin magana. Wani game ne kuma wannan? Abokan hira. Kuna ganin Altaf zai nasarar abin da aka saka shi? Ko yarinya za ta mishi abin da take wa dukkanin sauran maza? Wace irin hanya zai bi don cin nasara idan har ya samu? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.